Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Na ga ta kaina, kashi na 17. Hakika na zalunci Muktar, na kuma zalunci kaina da na bijire mishi, na ƙi yarda mu mu'amala aure da shi. Da yanzu in ma ban haihu ba, to ina da tsohon ciki, tunda duk sa'o'in aure na sun haihu. Ga Wasila ma, bayan ɓari yanzu tana goyon ‘yarta mace. Ni kuwa wayan babu komai. Ga Titi ta zo da wani rikici, waɗanda take da shi Muktar ne ubansa. Har ta je Zaria ta kai wa baba babba shi. Ko da yake baba ya kori zancen, ya kuma yi mata kashedin kar ta ƙara tuntuɓar shi da wannan zancen. Har titin ta yi barazanar buga a jarida wai tana da ɗa tare da Colonel Muktar Zubairu. Abin da ya matuƙar tayar da hankalin baba da ‘yan uwan Muktar. Har na fi iya shiga shirye-shiryen kai ƙarar Titi kotu kan ƙoƙarin da take na ɓata ɗan uwan shi suna. To da ni ke da wannan ɗan fa, tambayar da na yi wa kaina kenan. Tabbas da ya zama ɗan lele a zuri'arsu tunda magajin Muktar ne. A da ina ganin tsiyar da nake Muktar nake yi wa. A yanzu kam na gane kaina na yi wa. Na cuci kaina. Wayyo Allah na! Ban san lokacin da kalma ta fito daga bakina ba da ƙarfi, sai ganin Joda da Uzairu ne suna rige-rigen zuwa kaina. Ne ko ban fasa birgimar da nake ba. Subhanallahi, kalmar da Joda take ta nanata kenan tana ƙoƙarin rungume ni. Shi kuwa Uzairu cewa ki gaskiya ni dai anti idan ba za ki riƙa haƙuri ba to dole ne mu koma Zariya dukkanmu. Don kuwa zaman ki muke yi. Kuma maimakon ki zama jaruma don mu ma mu samu ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali? Haba dan Allah. Ina kuka a hankali ina kallon su. Cikin zuciyata kuma cewa take kin zauna kina hukunta Muktar akan laifuffuka guda biyu da kika kama shi da shi. Kin ki ki waiwaya ki duba ɗimbin alkhairin shi ko ki yi bincike kan naki laifin. Tunda Hausa sun ce wai laifi tudu ne, take naka kake kana hango na wani. Gari na wayewa Uzairu ya ɗauko Dr. Lami ta zo ta duba ni, ta bani magunguna. Kwana 2 a jere na ɗan samu nutsuwa saboda yawan baccin da nake yi a dalilin magungunan da nake sha. Kwanan Muktar 31 ina tsaye a jikin windo ina kallon taurari da yanda komai ya yi tsit saboda nisan dare da ya yi. Na tuna awanni kaɗan da suka wuce, zirga-zirga da motsi da kai kawowa duniyar ke ciki, yanzu ko komai ya nutsu. A zuciyata na ce wannan kaɗai ya ishi ɗan adam ya ji tsoron Ubangiji da ke jujjuya waɗannan al'amura. Ina cikin haka na ga wata bos ta doso gidanmu, tana tafiya cikin nutsuwa kamar tana ɗauke da ƙwai, ko kuma ba su son a ji motsinsu ne oho. Na ce in dai ɓarayi ne suke wannan sanɗar to sun yi kuskure. Duk kuwa wauta ce babba za su yi ɓatan kai su zo har barikin sojoji yin sata. Har suka tsaya a ƙofar gidanmu ina tsaye a jikin wundan. Mutumin da ya fara fitowa daga cikin motar ne ya sa na faɗuwar gaba, na ji kamar zan shiɗe don kaɗuwa. Ƙarshen tuka-tuka tik Badi'atu, abin da zuciyata take gaya min kenan. Yana ganin ya doso ƙofar falon zai buga, na yi maza na buɗe. Bai iso ba sai ya juya da sauri, sai ka buɗe bayan mota suka ja shimfiɗaɗɗen gadon asibiti mara ƙafa. Yau kan gagawar mijinki an kawo miki, abin da nake gaya wa kaina kenan. Kusan su ma ne a tsaye. Kauce mana daga hanya. Kalmar da ta dawo da ni cikin hankalina kenan. Ban kuma shaida wanda ya maganar ba. Sai kuma na ji muryar Uzairu yana waya. Sai yaya Gali ne suka da baba. Ya ɗan saurara kaɗan, sai na ji ya ce to ban dai sani ba. Gashi nan dai ana ƙoƙarin shigowa da shi a shimfiɗa kan wani gado. Ku ajiye shi a nan kawai, su ma ne yayi, in ji likitan da ke biye da su. Kalmar da Uzairu ya ji kenan ya ce baba da ran shi, baba da ran shi. Ya nana ta hakan babu adadi. Na durƙusa gaban Muktar wanda bai san inda yake ba. Ni kaina ban san me nake yi a gaban shi ba. Kowa ya cirko cirko yana tsaye. Sai Mejo Ahmad ya ce to me yasa aka kawo shi nan haka? Gali ya ce tunda muka gano shi magana ɗaya yake yi. Ita ce idan Allah ya sa mun dawo gida yana raye, a fara kai shi gidan shi don matar shi ta gan shi. In kuma ya cika a hanya, nan ma a kai wa matar shi gawar shi ta gani kafin a kai shi inda za a ajiye shi. Mejo Ahmadu da Gali suka sa hannu suka suri gadon, suka fita da shi. Lokacin ne na yi ƙoƙarin fitowa don in bi su. Koma kawai Badi'atu, motar da muka zo a cikin ambulance ce. Shi da likita da direba ne kawai suka shiga ciki, saura kuma suka tafi. Mejo Ahmad ya fito da mota, ya ɗauki Uzairu da wasu mutane da suka nemi bin su, dukansu maza, suka bi bayan su. Joda ta riƙo ni muka shigo falo, ta zauna da ni kan kujera tana rarrashi na. Haƙuri kawai zaki yanzu Badi'atu, tunda Allah ya riga ya rufa miki asiri ya dawo yana raye. Na kalli Joda a hankali, a zuciyata na ce anya wannan ba ta leƙo ta koma ba ne? Hawaye suka zubo min da na tuna yadda na ga kamannin Muktar. Mummunan kumburi ne a kan shi, ga haɓar shi ta karkace, ta kauce gaba ɗaya daga mazauninta na asali. Don ko alama bata haɗe da ‘yar uwarta ba. Hannun shi na dama kuwa a karye yake.
Karayar da ban san iyakarta ba, don kuwa gaba ɗaya ya juye, sama ya dawo ƙasa, ciki ya zama baya. Wannan abin da na gani kenan a zahiri, ban san abin da ke cikin shi ba. Joda na bani haƙuri, na ga kuka ba zai fishe ni ba. Na tashi na ɗauko mukullan motata. Ina zaki? In ji Joda. Na ce zan bi bayansu ne. Ta ce to ai biki san ina suka tafi ba. Na ce asibitinsu na sojoji za su kai shi. Na fita ina tayar da mota, Joda ta fito ta shiga muka tafi. Muna isa asibitin na ga Mejo Ahmad a tsaye. Ya ce kun zo? Na ce mishi eh. Ya ce sun riga sun shigar da shi tiyata tun isowar mu, don an riga an sanar da likitocin. Su suka tura ambulance ma aka ɗauko shi a airport. Na ce Galifa? Ya ce yana can ɗakin shi ma ana duba shi, don shi ma ya samu raunuka. Kusan awa guda muna gurin kafin Gali ya fito. Da sauri na nufi wajen shi muka tsaya. Na ce Gali. Ya murmusa, Badi'atu sannunku, ya gida. Muka koma kan wasu kujeru muka zauna. Kasa ce mishi komai nai, shi ma gab yake da fita hayyacinsa. Ramar da ya tafi gaban magana. Ga raunuka har da ɗinki a damtsan hannun shi. Sannu Gali, suka gaisa da Joda. Mun gode Allah da ya dawo mana da ku. Gali ya ce gaskiya ne, Allah shi ne abin godiya, shi ne kuma ya nufe mu da dawowa gida. Karfe 5 na asuba na fi iya iso asibitin daga Kaduna. Ko minti 30 bai yi da zuwa ba, sai ga su baba sun iso. Ni na fara ganin su, dan a lokacin su Gali da Nafi'u suna tare da wani likita da ya fito daga ɗakin da ake yi wa Muktar aiki. Da sauri na isa wurin su baba shi da baban Lungu. Kan kafin musu sanin da zuwa ya ce Badi'atu, Muktar ya dawo ko? Na ce eh baba, sai dai ya katse ni, babu komai da izinin Allah. Ki je gida kawai, idan an fito da shi daga tiyata zan turo a ɗauko ki. Na ce to. Ni da Joda muka dawo gida, gari ya waye, har 12 shiru. Na tura Daniel ya dubo, shi ma shiru kamar an aiki bawa garinsu. Ina zaune har azahar, kamar na koma, sai na ga kamar baba zai ce ban ji abin da ya gaya min ba. Na yi wa Nafi'u waya don jin abin da ake ciki, ya ce har yanzu ba su fito da shi ba. Na ce yana nan kuwa? Nafi'u ya ce yana nan. Abin da ya da wani likita da aka canza ɗazu ya gaya min kenan. Na ce Nafi'u, kafin in ce komai ya ce ki kwantar da hankalinki kawai. A ganina tun da ya iso da ran shi, to da izinin Allah zai rayu. Wahala ce kawai zai sha, za kuma ta wuce. Ina zaune a falo na ma rasa abin da zai faranta min rai. Sa'ar da na ita ce, tun safin makwabta jama'ar bariki suke shigo min murnar dawowar Muktar. Na idar da sallar la'asar kenan sai ga antina, Hajiya Murja da Wasila sun iso. Na kankame antina ina kuka, ta ce tunda Muktar ya dawo ai kuma kuka ya ƙare Badi'atu. Na ce anti kin ga yadda ya iso kuwa? Na ba ta labarin irin yadda na gan shi. Da na gama sai ta ce to ai wai yana da karaya ma a haƙarƙarin shi, yanzu daga can muke. Ta shiga bani labarin raunuka da aka gano a jikin shi. Ta ce to amma wannan duk in aka yi la'akari da irin jejin da Gali yake ba da labarin an gano shi, sai a ga ba komai ba ne. Ubangijin da ya fito da shi da ranshi daga can, yanzu ma shi muke roƙo da ya warkar da shi. Na ɗan ji daɗin maganar antina, muka gaisa da su, na je na kawo musu abinci suka ci, suka huta. Sai na ce da Wasila ina ganin ki shiga kicin ki taya su aiki, don a samu a gama da wuri a kai asibiti. Kawo bebin. Ta miƙo min ita na karɓe ta na fita. Wajen ƙarfe 8:30 na dare sai ga Uzairu da saurin shi. Ku zo mu je sun fito da shi yanzu. Cikin sauri da rawar jiki muka bi shi zuwa asibitin. Muktar yana shimfiɗa akan gado, ya zama kamar ba shi ba. Saboda sirantaka da baƙi, an yi bandejin wuyansa gaba ɗaya har kan haɓarsa. Hakanan ƙirjin shi a ɗaure yake. Hannun shi da ya karye shi ma an mishi filasta tun daga mahaɗar hammatar shi har zuwa tsakiyar hannun nashi. Ana yi mishi ƙarin jini ta jikin ƙafar shi ta dama. Mutane da yawa muka tara a ɗakin wanda yake kwanciyar ɗakin mutum ɗaya ne. Sai dai dukkaninsu ‘yan uwa ne na jiki. Na isa gadon da yake kwance bayan na gaida mutanen da na samu a ɗakin. Kasimba da ta cika mishi fuska ta bani tausayi. Ina kallon Muktar ina kuma jin Gali yana cewa in ka ga jejin da Muktar ya kwana 30 a ciki yana raye baba, sai abin ya baka tsoro da mamaki. Kuma yana da kuzarin shi muka same shi, dan shi ne ma yake mana magana yana faɗin inda yake. Tunda muka ɗauke shi ne a helicopter kafin mu iso sansani, ya so suma yana farfadowa ya sake har zuwa lokacin da muka iso gida. Kwana 2 da wuni 3 Muktar yana bacci bai farka ba, don haka aka sanya mishi roba ta hanci don ba da magani da abinci mai ruwa-ruwa. Barcin shi har ya gunduri jama'a, an matsi ƙwarai a ga Muktar ya buɗe ido. Ranar da ya cika kwana na 3 da barcinsa, misalin ƙarfe 10 na dare, har muna shirin tahowa gida, sai kawai muka ji Muktar ya ƙwallara wata irin ƙara mai tsanani da firgitarwa. Kankace meye wannan? Tuni ya bige Uzairu da ke kusa da shi da hannunsa mai lafiya, har ya kifar da shi ƙasa. Cikin zafin nama su Nafi'u da Gali da Mejo Ahmadu da duk wasu majiya ƙarfi da ke gurin suka kama shi suka daddanne shi.
Ihu yake yana yunƙuri yana finciko karyayyen hannun nasa da ke sagale, ya tsinke abin da aka rataye hannun da shi. Na ƙanƙame Hajiya Mariya da ke tsaye kusa da ni ina faɗin wayyo mami, zai ɓata duk aikin da aka mishi. Na soma kuka a hankali. Likitoci biyu suka shigo tare da wanda ya je ya kira su. Ku ɗan ragu, umarnin da suka fara bayarwa kenan. Muka fito, kin cika kuka Badi'atu. Matar soja kuwa soja ce. Zama jaruma take yi, saboda tana koyon jarumta a gurin mijinta. Ina kuka na ce mata to ai ni Muktar bai koya min komai na jarumta ba. Ni yanda zan so shi kawai ya koya min. Duk da ɓacin ran da ke bayyana akan fuskarta sai da ta ɗan yi murmushin magana ta. Likitocin suna fita ni da ita muka sake shiga. Sagali suna tsaitsaye akan shi. Baba sai karanto mishi addu'o'i yake yana tofa mishi ta ko'ina. An ɗaɗɗaure shi, jikin shi sai ɓari yake yana kaɗuwa kamar wani mai yin sharo. Ta ko'ina kuma gumi sai feso mishi yake. Hajiya Mariya ta ce me suka yi mishi ne? Gali ya ce allurar bacci ne. Kwana 2 abin da ya riƙa faruwa da Muktar kenan. Hankali ya tashi, don ko kowa da abin da yake faɗi akan abin da yake yi ɗin. Wasu su ce ƙwanƙwamai ne, wasu kuma su ce ƙila ya kashe dabbobi masu ƙwari, wai su suke mishi gizo. Yayin da wasu ke cewa mafarkin jejin da ya zauna a ciki yake yi. Nan da nan baba ya aike wurare daban-daban, ana kuma karɓo magungunan gargajiya. Duk da kashedin da likitoci ke yi kan bashi maganin gargajiya bayan su suna nasa aikin. Amma fakon idonsa ake yi ana ɗura mishi magani ta baki a hankali yana ɗan haɗiyewa. A jiƙa na gari a shafe mishi jiki, a kuma gumbuɗa mishi hayaƙi ya turnuƙe shi ya ta tari. Ni kan har na rasa ma me zan yi akan halin da Muktar yake ciki. In ban da addu'o'i babu abin da nake in naje gida. Kwanan Muktar asibiti 5, ran nan naje asibitin da safe muna cikin gaisawa da baba babba. Sai muka ji Muktar a hankali yana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da sauri su baba suka nufi kan shi. Baba ya kira sunan shi, Muhammadu Muktar. Ya sake kira kusa da kunnen shi. Muktar. Sai ya fara maganganu da ke nuna bai san abin da yake faɗa ba. Abin da ke zuciyarsa ne kawai yake furtawa. Ni tausayin baba nake ji, sai kuma kishin matata. Na san masu son ta sarai. Take Gali da Nafi'u suka ce waɗanda suke wajen mu ɗan tsaya daga waje. Gaba ɗaya suka fita, suka bar mu daga ni sai baba. Baba ya ƙara matsa jikin shi ya ce Muktar, ga matarka kusa da kai. Babu mai taɓa maka ita tunda har Allah ya rufe asiri ya dawo mana da kai lafiya. Ga matarka nan, taɓa shi da hannun ke ji Badi'atu. Na yi maza na ɗora hannayena akan jikin shi ina shafa shi. Tuni ya shiga faɗin maganganu irin wanda na tabbatar idan yana cikin hankalinsa babu yadda za a iya faɗe su. A cikin maganganun yake bayyana damuwar shi a kaina, har da rowar kaina da na riƙa mishi. Ni kuma na rasa inda zan sa kaina. Dan tunani na yanda baba zai ɗauke ni. Sai na ji baba yana gaya mishi ai duk ta daina Muktar. Ke Badi'atu ba shi haƙuri. Ki gaya mishi kin daina irin waɗannan abubuwan masu ɓata masa rai. Na yi maza na sunkuyo da kaina wajen kunnensa na dama. A hankali na kira sunan shi. Muktar ka yi haƙuri ka ji. Ba zan sake saɓa umarninka ba. Tuni na yi wa Ubangiji alƙawarin idan har ya maido min da kai gida lafiya, zan zama mace mai biyayya ga mijinta. Tausayin Muktar ya kama ni. Na tabbatar inda ya mutu a dajin nan, to zai mutu ne da damuwata a cikin zuciyarsa. Na kasa hana kaina kuka, kamar na mance ni da baba ne a wurin. A gefen ƙirjin shi na kwanta da kaina. Kuka sosai na riƙa yi. Jimawa can sai Muktar ya ce ki daina kuka, ki yi min addu'a. Baba ya ƙara matsowa ya ce tana maka addu'a Muktar, kowa yana yi maka. Ba mu san adadin mutanen da ke taya mu yi maka addu'a ba. Buɗe idonka mana Muktar. Kwana da kwanaki muna fatan ganin ka buɗe idonka. Buɗe suka gani. Mutanen da ka fi so ne tare da kai. Buɗe. Ka ji Muhammadu Muktar. A hankali kamar ya mance yadda ake buɗe idanun ya buɗe yana kallon rufin ɗakin. Muktar, baba ya kira shi. Ya juya da idanunsa a hankali ya dube shi. Ka gane ni? Baba ya tambaye shi. Ya ɗan gyaɗa kai alamar e. Ya ce to gaya min, waye ne? Kai ne babana. Ya ba shi amsa. To waccan fa? Ya nuna mishi ni. Ya ce Badi'atu ce. Godiya ta tabbata gare ka ya Allah, da ka tsare min rayuwata, ka kuma maido ni gida lafiya. Allah na gode maka. Ya ci gaba da faɗi, kafin ya sake limshe idanun ya yi shiru. Ya ɗauki lokaci kaɗan, ya sake buɗe idon ina su baba, ya tambaya. Baba ya ce babu wanda bai zo ganin ka ba a cikinsu. Mutanen da ka sani da ma wanda baka sani ba, duk sun zo ganin ka Muktar. Kowa yana addu'ar Allah ya baka lafiya. ‘Yan uwanka ma suna nan tare da kai. Da sauri ya leƙa ya ce duk ku shigo. Gaba ɗaya aka kewaye gadon Muktar, kowa na ƙoƙarin gaishe shi. Ya kalli Nafi'u ya ce Nafi'u, cire min wannan robar ta hanci na ta dame ni. Nafi'u ya sunkuya kusa da shi yana mishi magana a hankali. Likitocin da suka yi maka aiki dukansu sun ce kar a cire ta. Sun yi aiki a haɓarka ne, sun ce ta nan za a riƙa baka abinci. Cire min kawai Nafi'u, ka rabu da su.
Ƙudurar Ubangiji shi ta kawo wannan lokacin, ba likitoci ba. Nafi ya ce to bari in kira su sai su zo su cire maka. Da sauri ya fita, suka dawo tare da babban likitan da ya jagoranci masa aiki. Cikin Turanci ya ce Kanal Muktar Zubairu ya dawo cikinmu, mun gode maka Allah. Muktar ɗin ma murmushi yayi. Ya gama ‘'yan aune-aunen shi, sai ya ce za ka ɗan ƙara haƙuri da zaman roban nan, don ba ma son kana motsa haɓarka. Tauna ko magana, har sai mun ga aikin ya yi kyau. Ya juya gurin Gali ya ce kai na fi samu a gurin shi. Daga yanzu a daina barin mutane da yawa suna shigowa, don ka a riƙa yawan sa shi magana. Dama mun bari ne don ya riƙa jin maganganun mutane a kusa da shi, don zai taimaka wajen dawowar hankalin shi da tunanin shi gare mu. Ya gama bayanin ya fita, Baba ya ce Nafi'u tun da Muktar ya farfaɗo sai ka koma aikinka ko? Yau kwanan ka 5 kenan a nan. Kai ma Uzairu takardunka na hidimar ƙasa sun fito, ban yi maka zancen ba ne kawai saboda halin da muke ciki. Haka baba ya ta sallamar jama'a suna tafiya. Gali ma baba ya ce ya kamata ya je gida su sadu da jama'a, su gaisa kuma ya ɗan huta. Amma Gali ya ce baba ai sun zo mun gaisa da su a nan, gari dai ina kusa da shi. Kwana 2 a jere Muktar yana roƙon abinci, amma likitocin nan sun hana. Wai sai dai a ta ɗura mishi ta hanci. Ga matsanancin zazzaɓin da ke damun shi, kowane lokaci yana cikin rawar sanyi. Sannan duk da ya dawo cikin hayyacinsa, jifa-jifa idan yana bacci yana irin wannan ihun da bige-bigen. In kuwa zai yi magana to cikin biyu ne zai faɗi ɗaya. Ko dai ya ce ku taimake ni ku bani abinci, ko ya ce wannan robar ta dame ni a cire min ita. Da ya ji kuma an fara bashi haƙuri sai ya lumshe idanunsa kawai ya shiru. Ran nan ni kaɗai ce a ɗakin. Yana goge mishi jiki da tawul da ruwan ɗumi don ya ji sauƙin danƙon datti. Sai ya buɗe ido ya kalle ni, ya ce min cire min roba hancin nan Badi'atu. Na tsaya ina bashi haƙuri tare da bayanin abin da ya sa aka sanya mishi ita. Sai ya daka min tsawa tare da zare min ido. Ki cire min ita na ce. Na sa hannuna na kama, ga zatona ina janta za ta zare, amma sai na ga ashe doguwa ce sosai. Jikina ya ɗauki rawa don na ji tsoro. Ya ce fige ta kawai da sauri ki wurga. Da kyar na daure na ƙarasa janta ta fito. Ina goge mishi ɗan jinin da ya biyo bayanta, sai ga Gali ya shigo. Yana gani ya ce la la la, irin abin da zaki riƙa yi kenan Badi'atu. To lallai kuwa zaki bar asibitin nan. Ba kuma zaki sake zuwa ba sai ya warke ya zo gida ya same ki. Na ce ka yi haƙuri Gali. Gali ya murtuke fuska ya ce ba zan yi ba, ɗauki jakakki ki fita. Daga nan na soma kuka ina bashi haƙuri, ya ce fita kawai. Wato ke ga mai miji ko? Duk abin da yake so shi zaki masa. Ba kya tunanin abin da hakan zai iya zama? Na ga da aka gaya miki abin da ya same shi su ma kika riƙa yi ana kwara miki ruwa. Amma yanzu ya dawo ba za ki taimaka a ga ya samu lafiya ba, sai dai ki mishi yadda zai ji daɗi? Ya isa haka Gali, in ji Muktar. Gali ya ce a har magana kake yi? To laifin nata ya zama biyu. Ta sa ka yi magana, na kuma kama ta ta zare maka robar da likita ya ce kar a cire. Baba babba ya dawo daga masallaci sallah azahar, ya ce me ya faru ne? Gali ya ce laifi ta yi baba. Na ce kuma ta tafi gida shine ta tsaya tana kuka. Baba ya ce to ka yi haƙuri Gali, ka yi haƙuri ka bata tunda na sa baki. Ya ce to, ya fita ya kira likita, da ya zo ya duba sai ya ce a bar shi kawai, sai a riƙa bashi ta baki da cokali, amma banda abin da zai sa shi yin tauna mai ƙarfi. Na ce kenan zan iya tuƙa mishi tuwo mai laushi? Ya ce ƙwarai kuwa. Miƙa hannu ne kawai na suri jakata, da sauri na nufi inda motata take. Ina isa gida kicin na nufa, Joɗa ta biyo ni. Yau dai da alama mai gidan zai fara cin abinci. Na yi murmushi na ce ƙwarai kuwa Joɗa. Sai dai kin san yana da matsalar tauna, shine nake tunanin abin da zan girka mishi. Ko in yi mishi samobita ne. Ta ce ai kuwa ina ganin tuwon dawa miyar kuka zai fi. Sai a yi shi da taushi ƙwarai. Miƙo min tukunyar ƙasar nan ki gani. Bari in yi mishi tuwon, ke kuma ki miyar dan mi sauri. Na ce to Joɗa. Da naman kaza ne sanwar miya. Sai da ta nuna ta farfashe, na tsame ƙashinta, sannan na saka maburgi na kaɗa miyar, na barta ta nuna. Ga kuma miyar kifi da na shirya mishi. Sai da na yi wanka na shirya tsaf. Yau ne ranar farko da na yi kwalliya tun da na ga wasiƙar da Muktar ya bar min watanni 7 da suka wuce. Na fito sai ƙamshi nake. Joɗa ta kalle ni ta ce kwanciyar hankali dai shine komai. Gashi dai jinyar mijinki kike yi, amma har kin fara murmurewa. Haka Alhaji babba ma. Na yi murmushi kawai. Na kwaso kayan abincin Muktar da na sigali muka nufi asibiti. Wasu baƙin abokan Muktar ne a ciki. Muka gaisa suka yi sallama suka tafi. Joɗa ta gaishe shi ita ma ta fita. Na matsa kusa da shi zan fara bashi miyar kifin. Sai ya kalle ni ya ce abincin ma a ɗaure zan ci? Na je wajen hannun nashi mai lafiya da ke ɗaure na kwance. Ya yi ƙoƙarin tashi zaune sai ya ji ba zai iya ba. Sai na sanya mishi fulo ya jingina. Yana bashi miyar da cokali sai gagali ya shigo. Ya ce au, har kwance shi kika yi? Da sauri na ce abinci zai ci. Ya ce oho dai. In kin ga dama in ya gama ki sake ɗaura hannun. Idan kuma kin tausaya mishi ki bar hannun kawai. Ke zai fi shafa Don ke ce kika fi kowa kusa da shi. Muktar ya bi shi da harara. Ni kam da na ga zai fita sai na ce mashi akwai tuwon baba a cikin food flask ɗin nan. Gali ya ce to, an kawo min farfesun kayan cikin? Na ce mashi eh. Tas Muktar ya cinye tuwon dawan nan, ya ce ban miyar in shanye. Na riƙa ɗiba da cokali ina bashi yana sha har ya shanye ta. Na bashi ruwa ya kuskure bakin shi, ya koma ya kwanta. Ɗaure hannun, ya miƙe shi daidai inda ake ɗaurewa. Na ce bashi kawai kaji, ai baka dawoma a ɗaure kenan ba. Gali ya sake shigowa, ina fata dai ba hira kuke ba. Tunda kin san har yanzu dai ba a baiwa Muktar umarnin surutu ba. Kai Gali, in ji Muktar. Da sauri Gali ya katse shi, idan kai magana zan kore ta daga asibitin nan. Dan ta sa ka saba doka. Tunda in ba ita ce a kusa da kai ba, duk abin da ake yi ba ka tsoma baki. Ni kam na kwashi kayana ne wa Muktar sallama, zan je jami'a ɗaukar karatu, sai in na dawo. Ya gyaɗa kai saboda tsoron masifar Gali. Wai, Allah sarki Muktar, ashe dai da sauran rayuwa. To Badi'atu muna miki barka. Shin wace irin gwagwarmaya Muktar ya sha kafin ya kuɓuta? Ya ma aka yi ya kuɓuta? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.